Kowa ya san yadda rayuwar aure take, rayuwa ce mai albarka, rayuwa ce ta nutsuwa, rayuwa ce ta alkhairi, rayuwa ce ta jin kai, ta tausayi, ta rahama, ta girmama juna. Allah subhanahu wa ta'ala ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Lalle su matanku tufafi ne a gare ku kuma tufafi ne a gare su. Wanda mun san al'adan tufa shine ta rufe maka tsiraici, ta yi maka kwalliya, ta tabbatar da kai akan al'ada mai kyau, sannan kuma tufa ta kan zamo ka maka yawa, ka maka kaɗan, ta zamo daidai da kai. Wannan shine ɗabi'ar riga. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce matan mu riguna ne a gare mu, wanda riga ana buƙatar ta zama ta cika waɗannan sharuɗan guda huɗu, ta zamo bata matse ka ba, bata yi maka yawa ba, kuma ta yi maka kwalliya, ta rufe maka tsiraici. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara faɗan wannan, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala alkauniya da ya samar da ku daga ciki, ya samar da iyalanku daga gare ku. Ma'ana matanmu wani ɓangare ne, wani shashi ne na daga gare mu, saboda babanmu Annabi Adam, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Zaka matan mu shashi ne a gare mu. To Allah ta'ala ce litaskunu ilaiha, a samu sakano da nutsuwa da kwanciyar hankali, sannan a samu mawadda, a samu ƙauna da girmamawa, sannan kuma a samu rahama, shine tausayi da jin kai. Da haka duk gidan da ba a samu irin wannan kwanciyar hankalin ba, to miji ba shi da nutsuwa, matarsa ba ta da nutsuwa, da haka akwai matsala babba. Wanda yasa addinin musulunci ya hana auren dole. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a yi wa mace auren dole, balle a yi wa namiji auren dole. Da haka malamai suka kasa aure dangane ga soyayya ko ƙiyayya zuwa kashi huɗu. Akwai auren da mace ce take so amma kai baka so. Akwai auren da kai kake so amma ita ba ta so. Akwai auren da baka so ba ta so. Akwai auren da kana so tana so. Don haka a lura da soyayya, domin ita take tabbatar da ingancin zamantakewa na aure, kuma take kawo nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma take kawo da dukkan fitintunu a cikin rayuwa ta ma'aurata. Da haka ko ƙaƙa ƙiyayya ta shiga, to kada a yi auren, kamar yadda ya faru a kissan Barira da ita da mijinta Al-Mugis, wanda mun ga cewa Barira saboda tsabar ƙiyayya da take wa Mugis, shi kuma da tsabar soyayya da yake wa Barira, amma tunda ba ta son sa shine yake santa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga tsakani da nufin ya kawo sulhu da maslaha, amma da ya fahimci babu ƙauna, Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya je gidan Barira yana mai neman wato ta dawo gidan Mugis, sai ta gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa kana bani umarni ne ko kana masa biko ne da neman alfarma? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina yi masa biko ne da neman alfarma. Sai manzon Allah sallallahu alaihi sai ta ce ya Rasulallah, in haka ne ba zan koma ba. Ma'ana da umarni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bata na dole dole ta tashi, ko tana so ko ba ta so, ko ta nutsu ko bata nutsu ba, ta koma. Amma tunda an bata zaɓi, shi yasa ta ga cewa ba za ta zauna da wanda ba ta so ba. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama a wata ruwayan ya waiwaya yake kallon Abbas, yace ka duba Abbas yadda Allah ya jarabci Mugis da san Barira, kuma dubi yadda Barira Allah ya jarabce ta da kin Mugis. A wata ruwayan ma har tana cewa da duniyan nan gaba ɗaya da abin cikin ta nasa ne, wato ya bata akan ta zauna tare da shi, ba za ta zauna tare da shi ba. Wannan ke nuna mana mahimmancin gina aure akan soyayya da ƙauna. Kuma ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa tazawwajul wadudal walud alwadudal walud fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Dan haka alwadud wacce akwai ƙauna, akwai soyayya, akwai nutsuwa. Saboda haka ba yadda zaka yi ka gina gida na gari wanda yake da kwanciyar hankali, dole sai an samu irin wannan. To ɓangaren da zamu tattauna, saboda akwai malamai da yawa da za su yi bayani kuma su tattauna akan abin da ya shafi yadda za a gina gida Akan nagarta da alkhairi. Ni zan tattauna mana ne akan irin matsaloli da suke tasowa tsakanin iyali waɗanda suke jawo rashin jin daɗin rayuwa ko rashin kwanciyar hankali ko rashin nutsuwa ko kuma ya kai ga mutuwa aure. Mun yi nazari, mun yi bincike, mun tattauna da mutane da yawa da suka yi aure suka samu shekara da shekaru babu matsala. Akwai wanda ya aure shekara 20, shekara 30, shekara 40, amma bai taɓa sakin matar ba ko bata taɓa yin yaji ba. Sannan mun samu wanda a shekara kaɗan ya yi aure 5, ya yi aure 7. Mun samu wata a ɗan ƙanƙanin lokaci an mata saki ɗaya, an mata na biyu, an mata na uku. Mun samu aure da ya zama akwai rigima har ta kai ga jima juna rauni, ko mai gida ya salwantar da rayuwar matarsa, ko mace ta salwantar da rayuwar mijinta, ko suka salwantar da rayuwar 'ya'yansu. Wato rikici iri-iri da dalilan da ke haɗa su wanda ke sa gida ya zama kamar jahannama. Ana cikin bala'i, cikin kunci, cikin musifa, cikin tashin hankali. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce arzikin mutum a duniya abu huɗu ne. Idan Allah ya wadata ka da yalwataccen gida faffaɗa wanda zai ishe ka kai da iyalanka, ba gidan haya ba ne, ba gidan aro ba ne, ba kuma ƙuntataccen gida ba ne wanda zai zaka shiga cikin damuwa. Sannan Allah azurta ka da mace ta ƙwarai, mace ta gari, mace saliha, mace mumina, mace mai tsoron Allah, wacce take ƙaunarka, take girmama ka, take maka biyayya, take maka ladabi, kai ma kake ƙaunarta, kake girmama ta. Sannan Allah subhanahu wataala azurta ka da abin hawa mai nagarta, mai kyau, lafiyayye, ba wai sai sabo ba, a'a, amma dai yana maka biyayya, in ka kira shi zai amsa, in ka buga zai tashi. Wannan shine arziki na uku. Sannan Allah azurta ka da aboki ko makoci mutumin kirki wanda za ku zauna da shi lafiya, cikin zaman lafiya, ya baka shawara ta gari, ya maka tsawa akan abin da ya san zucice ka, kuma kai ma ka karɓa. To wannan duka yana cikin arzikin duniya. To muka duba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa mace ta gari cikin abubuwa na alherin zaman duniya. A duniya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Duniyan nan wani jin daɗi ne wanda yake da lokaci ƙayyadadde, ko ya ƙare ko ka ƙare, ko ya ƙare ya bakka, ko ka ƙare ka bashi. Amma mafi alherin jin daɗin duniya shine Allah ya azurta mutum da mace ta gari, da kuma mace mai zaman lafiya, mace mai alkhairi. Ba wai sharaɗin zamantakewa na aure ba ne a zama kamar mala'iku, ya zama an yi zama ba matsala, ba rigima, ba tashin hankali. A'a, zai iya tasowa. Ana zaman soyayya ɗin, zaman girmamawan, zaman ladabin, zaman biyayyar. Amma in matsala ta taso a cikin rayuwa ta aure, tashin hankali ya taso, wani gumbuɗin musifa ya nannago ya shigo gidan, yaya za a yi a yi mu'amala da irin wannan yanayi, kuma yaya za a yi ya zama wannan abin bai shafi rayuwar auren ba? Kowane irin abu ya shigo gida, a san yadda za a warware shi ba tare da ta yi yaji matar ba, ba tare da mai gidan ya sake ta ba, kuma ba tare da ya gurɓata rayuwarsu ta zamantakewa ba. Wannan ko tsakanin harshe da haƙori ana saɓawa. Saboda haka saɓani a cikin gida ko matsala a cikin gida ba zai zama dalilin da zai sa in ce na sake ki, ko ba zai zama dalilin da zai sa ki ce kin yi yaji ba, ko ba zai zama dalilin da zai kai hannu in dake ki, ko ya zama dalilin da za ki kai hannu ki dake ni, ko in kai baki in zage ki, ko ki buɗe baki ki zage ni. Duka wannan ba zai iya zama dalili ba. Za a iya warware dukkan kowace irin matsala cikin ruwan sanyi, cikin diflomasiya, cikin kwanciyar hankali, cikin nutsuwa, cikin tattaunawa. Da yawa mutane ba sa iya buɗewa matansu ƙofar tattaunawa. Ko malamai suna cewa duk mutumin da zai yi wa mace abubuwa guda huɗu, to zai mallaki zuciyarta kuma zai zauna da ita lafiya. Abu na farko shine hiwar, tattaunawa. Kowa yana son a tattauna da shi. Ba laifi ba ne mu tsaya mu tattauna da matanmu. In muka duba kissan Ummu Salama lokacin da ake sulhu Hudaybiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sulhu da mutanen Qurayshawa. Wannan sulhu yadda ya bayyana a fili kamar wato musulmi aka ji rauni a wajen wannan sulhu, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi wannan sulhu saboda shi ya san maslahar da ke cikin yin haka, kuma ya san alkhairin da zai haifa wa musulmi a ƙarshe.
Amma tunda ba dole ne kowa sai ya fahimci komai a lokacin da ya faru ba, sai ya zama sahabbai ba su ji daɗin yadda aka yi abin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin aski, ba a yi ba, ba a ce ba za a yi ba. Ya tashi ga wajen Nana Ummu Salama, ya ce mata al'ummata ta halaka. Ta ce me ya faru? Ya ce na ba da umarni na a yi aski kuma ba su yi ba. Ta ce a'a, ba yi ne ba za su yi ba. Abin da ya faru shine wannan abin da ya faru na sulhu ne bai musu daɗi ba, amma ka tashi ka je ka yi, za ka ga sun yi. Ga anan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi shawara da mace, kuma ta ba da shawara, kuma ya ɗauka, kuma ya yi amfani da ita, kuma an samu maslaha, an samu mafita. Saboda haka buɗe wa matanmu ƙofa na tattaunawa da fahimtar mace ta gaya maka me take so, me ba ta so, kai ma ka gaya mata me kake so, menene ba ka so. Ba kasafai akan samu masu gida, wani ma in ya doso gida zaka ga ya haɗa fuska, ya ɓata rai, ya sha kunu, ya sha fura ma ya guntse, saboda wai kada a rena shi. Ya ƙi saki fuska, ya yi murmushi, ya yi dariya, matarsa ta ji daɗi a ranta. Murmushi saƙon da yake isarwa yana da yawan gaske, dariya abin da take isarwa yana da yawan gaske. Saboda haka na farko shine tattaunawa. In ana tattaunawa za a rage matsaloli masu yawan gaske a cikin zamantakewa ta aure. Na biyu shine kalmomi masu daɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkalimatu tayyiba sadaqa, kalma mai daɗi sadaka ce. Ka gaya wa mutum kalma mai daɗi, ina son ki, ina ƙaunarki, ina girmama ki, na yaba miki akan abin da kika yi ɗin nan, kwalliyarki ta yi kyau. Wani mai gida ne yake buɗe baki ya ce wa matarsa kwalliyar nan da kika yi da adon nan da kika yi ya yi kyau, kin burge, ai sai a ɗauka wata sarauni kai ke ce ma sarauniyar mata, ai ban taɓa ganin mace ma mai kyau kamar ki ba. Ko da ba gaskiya kake faɗa ba dai za ta ji daɗi, za ta ji farin ciki, kuma za ta ji annashuwa. Saboda haka za mu tsaya a nan, kuma za mu ci gaba bayan ɗan fasil da za a samu, ɗan wato bayani da zai zo, za mu ci gaba insha Allah.
Zaman aure daɗi domin mu magance su. Zaman aure daɗi, zaman aure daɗi.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshin mu kamar haka.